Hadisi na 60 inda kuma muna ci gaba da bayani akan falalar Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan hadisin an Sa'adin, daga Sa'adu din, yace fiya nazalat, a kaina ne wannan ayar ta sauka, wacce Ubangiji ta'ala yake cewa wala tatrudul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Qala nazalat fi sittatin, ta sauka ne akan mutum shida. Ana wa ibn Mas'ud minhum, ni da Abdullahi dan Mas'ud yana cikin su. Wa kana al mushrikuna qalu lahu tudni haula, mushrikai sun zo sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kusantar waɗannan mutanen wanda suna neman manzon Allah sallam ya rinka ba su lokaci da su in za su zo su zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ce ta musamman su ya su. Idan kuma ranar da ba su zo kuma sai ya saurari waɗannan ɗin. Shi yasa ya ce tuduni haula, kana kusantar waɗannan, ya za a yi saurare ka? A ƙarƙashin wannan hadisin akwai wata magana da muka faɗa a can lokacin da muke tarjama Sa'adu ɗin. Kun gani? Wanda take kaman kuskure ne, saboda kun san da akwai kamanceceniya tsakanin Sa'adu da Sa'idu. Sa'adu wannan kuma Sa'idu. To wancan ya ɗauke ni na faɗi wani abu na wancan akan wannan. Ma'ana na ce yana daga cikin masu kuɗi. Kun gani? Wannan hadisin sai yake nuna mana ba haka ba ne ba. Yana cikin sa Abu Huraira masu zama a cikin masallaci ba masu kuɗi ba. Allah sa kun gane abin da nake nufi. Yawwa. Da haka wannan sifa ɗin ta waccan da muka faɗa akan a satin da ya gabata, to akan Sa'idu ne kuma na kawo ta nan gurin. Da haka dai Ubangiji ta'ala, ina wannan wannan a in ka aje a nan. Ubangiji ta'ala yana faɗa mana bayan su sun zo sun yi requesting, sun nemi in kana so mu rinka zama da kai, to sai dai ka kori waɗannan mutanen. Sai Allah ta'ala ya bashi umarni, kar ka kori waɗannan waɗanda suke bautar Allah a cikin masallaci, ya da'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Allah ya ce da manzo Allah kar kore su, mana buƙatar waɗancan manyan mushrikai kar ka biya musu. An gane? In za su zo su raɓe ka tare da waɗannan ɗin, alhamdulillah, in ba za su zo ba shikenan, amma kaka suke ka kori waɗannan saboda waɗancan. To sai Sa'adu ya ce a kanmu ko a kaina wannan ayar ta sauka. An gane? Wanda ni ɗin tare da waɗansu mutum biyar mun zama mutum shida kenan. Ya ce da shi da Abdullahi bin Mas'ud da wasu. An gane? Wanda su Abu Hurairah suna ciki. Ina fata an gane. A taƙaice dai wannan ɗin yana nuna falalar su waɗannan bayan Allah da kishin su da Allah ta'ala yake har ya hana manzan Allah ya kore su daga wajensa. Allah yana kishin su, yana kallon su a matsayin masu daraja. Imam Muslim ya rawaito hadisin nan. Hadisi na gaba, hadisi na 61. An Hashim bin Hashim bin Utba bin Abi Waqqas qala sami'tu Sa'id bin Musayyib yaqul sami'tu Sa'd bin Abi Waqqas yaqul ma aslama ahadun illa fil yawm alladhi aslamtu fihi. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce babu wani ɗaya da ya musulunta face sai a ranar da ni Na musulunta. Abin da yake nufi, duk wani wanda ya zo ya musulunta, ko dai ya musulunta a ranar da na musulunta ko kuma na riga shi, ma'ana ko ya biyo bayana. Domin ya ce walaƙad makastu sab'ata ayyamin wa inni la sulusul islam, domin na zauna tsawon kwana 7, ni ne na uku a musulmai. Kamar yadda makaranta hadisi makamancin wannan, ni ne na uku a musulmai. An zauna tsawon kwana 7, daga mu ukun nan ba kowa. An gane? Ko shakka babu yana daga cikin sabiqun al-awwalun. Wane mutum? Imam al-Bukhari ya fitar. Wani abu da za ku gane shi a cikin wannan al'asharatul mubashiruna bil janna, kusan guda shida daga cikinsu Abubakar ne musulunta da su. Kun gane? Amma ban da Sa'adu a cikin wanda ya musulunta. Ma'ana shi yana daga cikin marigaya sosai. To wannan kenan. Iya waɗannan hadisan sun yi su gane, sun yi su sa ka gane falalar Sa'ad bin Abi Waqqas a wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ma musuluncin nan ka tsoka. Hadisi na gaba wanda zai mana bayanin falala Dalhatu bin Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu. Dalha bin Ubaidillah shi ma ɗaya ne daga cikin mutum 10 nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa bishara da aljanna tun suna duniyar nan. Babu shakka sahabi ne mashahuri kuma shuja'un, jarimi ne iya jarimi, sannan kuma jawadun, mai kyauta ne, an gane? Sannan yana daga cikin mutum shida waɗanda ake yin shawara da su wajen gudanar da gwamnatin musulunci, an gane? Sannan yana daga cikin mutane takwas wanda suka riga kowa shiga musulunci in an kwatanta da sauran. Sannan yana daga cikin duhat Quraysh. In aka ce duhat, masu basira ta mamaki wanda an sallama musu a wajen basira. Sannan wa ahadu ulama'ihim, shi ɗaya ne daga cikin malaman Qurayshawa. Ina fata an gane. Hadisi na farko a cikin babu, an Abi Usman ƙala, daga Abi Usman ya ce, lam yabqa ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd tilkal ayyam allati qatala fihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghayr Talha wa Sa'ad an hadisihima. In ba kuma ta mun karanta wannan hadisin a ina? A wajen yin bayanin falalar Sa'adu. An fahimta, ana ganin ba sai mun sake bayani akan sa ba. Yani Talha da Sa'adu suna daga cikin jaruman da aka kori kowa su suka ƙi koruwa. An gane? Ko tura ta kai bango, musayar wuta ta yi musayar wuta, ɗauki ba daɗi ya kai inda ya kai, duka sauran sun taka, amma da Sa'adu da Ɗalha ba wanda ya motsa. An gane? Mun yi bayanin hadisin a baya. Imam Bukhari ya fitar da hadisi. Hadisi na 30 na 63, an Qais bin Abi Hazim qala ra'aytu yada Talha allati wafa biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad shallat. La ilaha illallah. Yace hadisi daga Abi Hazim, Ibn Abi Hazim, ya ce na ga hannun Talhatu waƙa za ka ce wannan kalma allati waƙa bi hannabi sallallahu alaihi wasallam qad shallat. Yace na ga hannun Dalhatu wanda ya je kare ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. An gani? Aka sari hannun, aka jiwa hannun ciwo. Daga ƙarshe saboda bala'i Na ciwon da ya samu hannun, sai da hannun ya shanye, ya lalace, ya daina aiki, a haka ya bar duniya. Kun gane? Ya yi asarar hannunsa don me? Don kariya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin da za ka ƙirga a nan gurin, da ya ji tsoro ya noƙe, an taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma shi ya tsira da lafiyarsa. Da wannan karatun ma shi yanzu.
Sai dai wani.
Sai dai wani. Kun fahimta?
Na'am.
Ma'ana akwai wani abin da zaka dage ka yi shi a waɗansu lahazat na rayuwarka. Wannan abin ya zame maka abin alfahari, wani kama ya zame maka abin alfahari. In kuma ka ji tsoro ka ƙi, duniyar da za ta ƙare. Ko an sari Ɗalhata a hannu ko ba a sare shi ba, ko an ji ma ciwo ko ba a ji ma ba dai da yanzu ya mutu. Ba haka magana take ba? Yawwa, amma da ya sa aƙida a zuciyarsa ya yarda a ji ma ciwo don ma'aikin Allah. Kuma aka ji ma ɗin, kuma abin da ya faru ya faru. Ko ba gane ba? Ya yi rayuwarsa ya ƙare ya bar duniya. Amma yau duk wanda ya karanta wannan karatun ya san wani jarumi ne mai zaman kansa. Ya san wani bawan Allah ne da ya baiwa ma'aikin Allah kariya da rayuwarsa. Jama'a kun lura. Da haka ya ce na ga hannun da aka yi jima ciwo garin kare ma'aikin Allah, qad shallat, sai da hannun ya shanye ya lalace kenan. Kun gani? Allahu akbar. Wannan bayan Allah, Allah ka ƙara musu yarda. Imam al-Bukhari ya fitar da shi ma wannan hadisi. Da haka ko shakka babu wannan yana daga cikin abin da zaka ƙirga na jarintar Sayyidina Talhat bin Ubaidillah. Hadisi na gaba, an Sahal an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ala Hira'in huwa wa Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa Talha wa Zubair. Fataharrakat as-sakhra. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ihda, fama alayka illa nabiyyun wa sadiqun aw shahidun. Manzo Allah sallallahu ya kasance da shi da waɗannan bayan Allah da muka lissafa, Abubakar na ɗaya, Umar na biyu, Usman na uku, Aliyu na huɗu, Talha na biyar ko Zubair bin Awwam na shida. Fataharrakat as-sahara, sai wani dutse yayi motsi haka. Kun gane? Mana sun hau kan dutse. Yayin da suka gangara wani ɓangare, sai wani katin dutsen ya zame yayi motsi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai dutse saurara, ba fa kowa ne akan ka ba face annabin Allah. Kun gani? Da siddiƙai ko kuma da shahidai. Kun gani? Yanzu tunda manzo Allah sallallahu ya faɗa mutum biyu ne akai, da annabi da siddiƙi ko kuma da shahidi. Wannan shakkun firawi mai ruwaya ne ya kokonto da sadiqi ya ce ko da shahidi. Akar makallau. Yace yanzu abin da yake nuna wannan annabin Allah da siddiqi ko da shahidi, yanzu sauran waɗannan gabaki ɗaya ko dai ka ce masu siddiƙai ko kuma ka ce masu shahidai, kowanne ka faɗa daga bakin ma'aikin Allah suka sami shaida cewa su wannan ne matsayinsu. Ina fata an fahimta. Idan manzon Allah sallallahu da kansa ya faɗa ya baka shaida ya baka certificate kai siddiqi ne, ai zance ya ƙare. Ko kuma manzon Allah ya baka certificate ya yadda ya shaida cewa kai shahidi ne, ai zance ya ƙare. Jama'a, me yake nema? An gane? Wannan da ya ce ihda ma'anarsa uskun.
Wannan su ne hadisan da aka kawo ala sabilil misal da suke magana akan falalar Talhatu bin Zubair, ai bin Ubaidillah. Yanzu hadisi na 65 shi kuma zai fara daga falalar Abdurrahman bin Auf da kuma Sa'id bin Zaid. Abdurrahman bin Auf bin Abdul Haris ko bin Zuhra bin Kilab bin Murra, kaga shi ma nasabar sa ta tike zuwa ga ta ma'aikin Allah, ma'ana ta joni da ta ma'aikin Allah. Shi ma ɗaya ne daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna. Sannan kuma shi ma yana daga cikin mutum shida ahli shura. An gane? Sannan ɗaya ne daga cikin mutum takwas da suka musulunta. Kaga shi da shi da Ɗalha da ya gabata duka suna cikin abu biyu, suna cikin kwamitin shura nazartar da gwamnatin musulunci, kuma suna cikin mutum takwas da suka musulunta karan farko. Kun gane? Shi Abdurrahman aslama ala yadi Abi Bakr, sai na Abubakar ya musulunta da shi. Ka ji fa falala sai na Abubakar fa. Na ce muku a cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna guda shida duka shi ya saka su a musulunci. An gane? Guda shida daga ciki shi ya saka su a musulunci. A ciki akwai Abdurrahman bin Auf. An gane? Sunansa da farko kafin ya musulunta Abdul Ka'aba. Abdul Ka'aba sunansa kenan. Manzala ne ya canja sunan, ya ce a'a, daga yau an daina ce ma Abdul Ka'aba, za a ringa ce ma Abdulrahman. Ya halatta ko yanzu jama'a an sa suna ba daidai ba, ya halatta a canja. Manzala ya cancanja wa mutane da yawa sunaye. Kun gani? Ba fa sai yaron yana dan mitsitsi ɓoye a zo a canja. Ko yanzu kana magidancin ka, ya halatta a canja ma suna. Kun gani? Ya halatta. Na ga sunan ba daidai ba. Ina fata an gane. Sannan ya halarci almashahida kullaha ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin yaƙuƙuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, to Abdurrahman bin Auf shi ma ya je waɗannan yaƙuƙuna. An gane? To in kun duba a nan gurin mutum biyu aka hada, da Abdurrahman bin Auf dawa da Sa'id bin Zaid. Shi kuma Sa'id bin Zaid shi ma ɗaya ne daga cikin al'asharatul mubashiruna bil janna. Sannan ɗaya ne daga cikin jarumai shugabannin mahaya wanda suka tunkari abokan gaba babu tsoro babu ja da baya. Mahaifinsa shine Zaidu ɗin nan. Shi wannan Sa'id bin Zaid to ammi ne a wajen Umar bin Al-Khattab. In ka biyo nasaba Umar bin Al-Khattab za ka ga Umar bin Al-Khattab sai a ce bin Naufal. An gane? To shi ma haka Sa'adu bin Zaid bin Naufal. Ma'ana sun hada kakanninsu ɗaya da sai na Umar kenan. Sannan kuma yana auren Fatimatu bintul Khattab, ma'ana shaƙiƙiyar Sayyidina Umar ita ce matarsa. Ƴar uwar Sayyidina Umar shaƙiƙiya ita ce matar Sa'adu aw Sa'idu. Kaji sunan nan yana ta. Sannan yana daga cikin mujabud da'awa. Sa'adu ai Sa'idu yana daga cikin wanda ake amsa addu'arsu ƙwarai kuwa. Domin me? Wata mata ta taɓa kai ƙarar Sa'idu bin Zaid wajen Marwan bin al-Hakam, ta ce tana ƙararsa ya zalunce ta akan wata gona tata. Kun gane?
Sa'id bin Zaid yana gida, aka tura masa ɗan aiki, aka ce ka zo ana kiran ka wajen Marwan bin al-Hakam, wata mata ta yi ƙarar ka, ka zalunce ta akan wata gona taka. Ya ce haka ne, haka ta ce, aka ce haka ta ce, haka ta ce, haka ta ce. Sai ce to kuna gani na na zalunce ta. Kun gani? Ya Allah, in ban zalunce ta ba, in ban kun ji sharaɗin ba, Allah in ban zalunce ta ba, ya Allah ka makantar da idanta, ka sanya rijiya ta zama kabarinta.
Subhanallah.
Abin da ya ce. Amma fa sharaɗi in ban zalunce ta ba. Kaga kenan idan na zalunce ta, Allah ka karɓar mata haƙƙinta. In ko ban zalunce ta ba, ita kuma ta haka dan ta ɓata min suna, ya Allah ka makantar da idanunta, ka sanya rijiya ta zama kabarinta. Ba je ko ina ba, ta makance. Kun gani? Kuma da ta makance, garin tafiya gidanta, kuma a hanya ta faɗa rijiya. Kun gani? Don haka yana daga cikin mujabud da'awa, bayan Allah na gari na kusa da Ubangiji da ake karɓar addu'arsu. Sannan ya riga babansa musulunta da daɗewa, babansa Zaidu ɗin kenan. Amma daga ƙarshe shi ma ya musulunta, har yake faɗin wasu baituttuka da suke nuna eh lalle ya gane cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. An gane? Sai ya ce a rabbun wahidun am alfu rabbun adinu bihi idza tasama al-umuru. Allah ɗaya zan yi addini a ƙarƙashinsa ko kuma alloli daban-daban da suka kai 1000? Kun gane? Idan waɗannan al'amura suka rabu, to da wanne zan yi addini? Misali, wannan addini ne, shi addinin Allah ɗaya ne a cikinsa, addinin musulunci kenan. Wannan kuma wani addini ne, shi kuma alloli a ciki sun fi 1000. Sai ce wanne ne daga cikin waɗannan addinu bihi zan yi addini da shi idan ta sama al'umuru, idan al'amura suka rabu, ga wannan ga wannan. An gane? Ya ce azaltul lata wal Uzza jami'an. Kai, ni fa gaskiya na barranta, ba ruwana, na fita daga addinin Lata da Uzza ga baki ɗayansu. Kun gane? Daga wannan baitutukan da ya faɗa yake nuna ya gane. Daga nan kai tsaye musulunta, ya haƙura da addinin gargajiya. An gane? Wannan shine Sa'idu a taƙaice. Wannan hadisin da za mu karanta duka ya game ko ya yi bayanin falalarsu da zamowarsu 'yan aljanna tsindin. Hadisin ya ce an Abdurrahman bin Humayd an abi anna Sa'id bin Zaid haddathahu fi nafarin. Ku tsaya ku ji. Sa'id bin Zaid din wanda muke magana akan sa na biyun nan shine ya ba da labarin hadisin. Kun lura? Yace ya gaya mana a cikin wasu mutane. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin mutane ya faɗa ya ce asharatun fil janna. Kun ga mutum 10 ɗan aljanna ne. Manzon Allah da kansa ya faɗa. Daga nan muka samu al'asharatul mubashshiruna bil janna din da muke faɗa. Daga bakin manzon Allah aka ji. Ba wani ne kawai ya zaɓe su yayi list ɗin su ya musu title da cewa 'yan aljanna ba ne. Kun gane? Shi yasa duk mutumin da a duniya ka sake ka ce ɗan aljanna ne, in ka sake ka ce ɗan aljanna ne, to yanzu muna bin ka bashin dalili. Dole ka faɗa mana ta ina aka saka shi aljanna. Kun lura? Ina dalili? Dole ka faɗa. Babu dalili, to yana daga cikin 'yan Allahu alam.
Kawai.
Eh, ƙwarai kuwa. Idan ka ɗau ɗan Allahu alam, Allah ya san me zai yi da abinsa. Ba mai iya saka shi a aljanna kuma ba mai iya saka shi a wuta. In ka zo ka saka shi a layin masu shiga aljanna, to sai ka faɗa mana dalili. Kun gane zancen?
Yanzu waɗannan su a bakin manzala aka ji, kai kuma da ka ce wanan ka yana cikin rahama, wai sai dai ma a ce Allah ya jaddada masa rahama. Mana yana ciki yanzu sabuntawa ake so ko ƙarawa. To in dai ba ka ce fata kake ko wani abu ba, to gaskiyar lamari muna buƙatar dalili. Sai ya lissafa su, ya ce Abubakar fil janna. Manzo Allah ce Abubakar aljanna za mu zauna da shi. Wa Umar fil janna, Umar ma a cikin aljanna za mu zauna da shi. Wa Usman fil janna. Wai kuma waɗannan ne wani yake ɗiban karma maka ce ya watsa su a wuta gaba ɗaya. Wallahi haka suke bala. Allah ya kiyaye. Wa Ali wa Zubair wa Talha, da Ali da Zubair da Talha da Abdurrahman bin Auf da Abu Ubaida, kun gane, da Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzo Allah ya ce duka waɗannan fil janna. Qala fa'a, shi mai ba da labarin, na ce muku waye? Sa'id bin Zaid shine mai ba da labarin. Sai ya ce fa'adda haula ittisa wa sakata anil ashir. Masha Allah. Sai ya ƙirga mutum tara, sai ya shiru bai faɗi na goma ba. Shi mai ba da labarin ne ya kasa faɗin na goma. Shi manzo Allah ya faɗa duka, amma mai ba da labarin sai ya faɗi tara, sai ya kasa faɗin na goma. Kun gane zancen? Ƙala sai ya ce na shattumuni billahi Abul a'awar fil janna. A na yi tsallake a shi. Faƙalar ƙaumu, mutanen da yake bai labari ɗin sai suka ce nan shiduka Allah ya abal a'awar, muna haɗa ka da Allah ya kai Abul a'awar. Abul a'awar shi Sa'id bin Zaid shi yake wa alkunya da Abul a'awar. Kun lura? Nan ma ka tsinci wani karatu, in aka ce maka Abul a'awar wa ake nufi? Sa'id bin Zaid. Sai suka ce mun ya lissafa mutum tara ba ma bai faɗi na goma ba. Sai suka ce muna haɗa ka da Allah ya kai Abul a'awar. Kun ji ko? Man al-ashir, duk Allah waye da goma. Kun gane? Ƙala sai ya ce na shattumuni billah, kun riga kun haɗa ni da Allah. To in ba ku san na goman ba, Abul a'awar fil janna. Abul a'awar ne na goma din shine a cikin aljanna. Ma'ana da ya faɗi sauran taran shine na goma, ya kasa faɗin kansa. Wannan ne yake nuna muku tsabar tawazu irin na sahabbai. Jama'a, in dai ka ji cika baki da kuri da bugun ƙirji da cewa mun isa kuma ba a isa ba, to an bar ɗabi'ar sahabbai da tabi'ai, ba nan ake yin wannan abu. Wallahi ba sai in abu ya kama dole a gaya wa mutane, to in an gaya musu sai ka ji mutum yana ƙoƙarin nuna cewa wala faka, ba alfahari yake ba, hakikanin abu nake gaya muku. Kai hatta uban tafiyar gaba ɗaya ka kan ma'aikin Allah, idan ya faɗi matsayinsa cewa yake wala fakara, ana sayyidu walada adama. Kun ji ko? Bai shiru ba sai ya ce wala fahara, ba alfahari nake ba. Don haka babu alfahari. Kun gani? A wannan addinin baya son ɗabi'ar alfahari, baya so kuri da cika baki. Jama'a, wallahi ba ɗabi'ar sahabbai ba ne ba. Ka ji abin da yake faɗa da kunnen sai ji manzo Allah ya ce mutum 10 aljanna za su shiga, amma da ya faɗi tara ya kasa faɗin kansa. Da Allah mun fahimta. In ka samu malamanmu na gargajiya duka ba wanda ya amsa suna malami kawai da ke ce ba, duka wanda ya amsa suna malami ba zai iya faɗawa kansa ni ne malam wane ba, ba sa faɗa. In ka ce Allah ga wata malam, ya ce almajiri. Yanzu almajiri ne a bakinsa abin da yake cewa almajiri. Shi ma an ka ce wancan Allah ta malam, ya ce almajiri. Yasa abokan wasan malamai suka ce wake nan wanda suke wasa da malamai a gargajiyance nake gama Bauchi yawa, Bauchi ba shine abokin wasan malamai ba. Yace an rasa inda malami yake. Duk inda ka ji labarin wani ana ce ma wannan hanshaƙi malami ne, in ka je ka ce ma ana gata malami, ce a almajiri, almajiri. Jama'a, wannan ita ce malinta, shine tawadu, shi addini yake so, ba cika baki da kuri ba. Kun gani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, ma'ana hadisul qudsi kenan. Idan ka daga kanka kace ni ne, sai Allah ya dan ƙofar da kai ce ba kai ba ne. Idan ka kaskantar da kanka kai ƙasa kace ban isa ba, ba ni ba ne, sai Allah ya dago kai ce kai ne. Wannan ita ce sunnar Allah. An gani? Amma ku duba maganar da wannan bawan Allah ke faɗa, ba sai na faɗi sunan ba, na faɗi baitin ka gane in ka gane. Kun gane? Da ya ɗaga hanci ya ce famar rama darki fisti yaƙi nabiyina faƙad rama amran mustahalan muharrama. Duk wanda yake so ya tarar da ni, wannan fa yana magana ne a kansa, kuma da kansa yake wa kansa wannan zancen, ba wani ne ya faɗa ba ne ya batan anhu. Kun gane? Da yawa in ka bi za ka ga waɗansu malaman ana ziga su ana kaza, amma almajiransu ne suke faɗa. Amma wannan kuma da kansa ya faɗa, to wannan kuma kuskure ne. Wanda da yake so ya tarar da ni a wajen san annabi, faqad rama amran mustahalan, haƙiƙa ya nemi abin da ba zai yiwu ba kwata-kwata, muharraman, abin da yake haramun ne ma ka sifanta yi. Kun gani? Sai yake so ya baka misali a wajen rahin yiwuwar abu. Kun gani? Sai ce kaga in kana so ka tarar da ni a wajen san annabi, kamar rama maskul Masar badari yawman bi asbu'in. Wanda da yake so ya tarar da ni, to kamar mutum ne yana nan ƙasa kuma yake so wai ya shafo ya taɓo wata da hannunsa. Ka miƙa hannu da kana so ka taɓo wata a sama, in ka taɓo shi to ka sauran mutane sa taɓo ni a san annabi.
Malam, ko wannan ƙauyen za a yi ba na ba.
Ka gani? Kai tsaya, ba ma wannan ba. Sai ce kamar rama audil amsi yawan. In kana so ka tarar da ni a wajen san annabi, to kamar mutum ne da yake so ya dawo da jiya yau. Dala zai yiwu jiya Litinin ka ce da ƙarfin tsiya saboda akwai wani abu da ya tsallake ka a jiya ba kai ba, yau Talatan nan sai ta koma Litinin. In dai ta yiwu, to ta iya yiwuwa wani ya tadda ni a san annabi. Dan Allah ta yaya san wannan? San annabi wani abu ne da yake a nan fa.
Ai malam, aikin nasa ai ba na san annabi ba.
To ka gani?
Kwata kwata ma.
Wallahi ba su haɗa alaƙa da san annabin ba nasa aikin.
Sun yi hannun riga.
Domin abin da manzon Allah ya zo ya karantar a duniya daban, abin da ya zo yake karantarwa a duniya daban, amma kuma yake cewa wai duk duniya ya fi kowa san annabi. Duk duniya. Domin wannan waman ɗin tufidul umum, ka'idar larabci tana nuna kowa da kowa. Jama'a mun lura. Jama'a, yau ga wani a cikin mutum 10 yake da ma'aikin Allah ya ambace su ya ce aljanna za su, amma da ya lissafa wa mutane mutum tara a babin isar da sako, sai ya kasa faɗin kansa. Sai da aka zo aka haɗa shi da Allah, ya ce muna haɗa ka da Allah ya kai Abul A'awar, waye na 10? Ai in ka ban ma ka ban mu da guntun karatu, ko ba haka ba? Manzala ca ya 10, kuma yanzu ka faɗa mana tara. Do Allah waye na 10? Sai da aka yi mamagiya tukunna ya faɗi kansa ya ce Abul A'awar ne na 10. Wannan ita ce ɗabi'a sahabbai, ita ce ɗabi'ar masu son Allah, masu son annabi. Kullum ɓoye kansa suke, kullum ƙasƙantar da kansa suke. Jama'a mun lura. Amma ka fito kai kuri ka cika baki ka ce kai ne ka fi kowa, ba ɗabi'ar sahabbai ba ce ba, ba a jin wannan a bakinsu. Kuma ba sahabbai ba, tun daga ma'aikin Allah suka kwaikwayi wannan kyakkyawar ɗabi'a. Manzon Allah shi ya fi kowa, ko ka da ko ba kai ta ba. Amma idan ya ce ya fi kowa ɗin, kuma sai ya ce ba alfahari yake ba.
Ina fata kun gani. Anan nabi la kadhib, annabi na Abdul Muttalib. Irin wannan yana faɗin sa ne bit ta'kid. In ka ji annabi ya faɗa wata magana da ta yi kama da kirari, to a gurin waɗanda suke ƙaryatawa ne yana so ya faɗa don tabbatarwa, ba don alfahari ba. Domin akwai gurin da larura za ta kama dole ka ce kai kusan kowa bin ni ba, wannan larura ce ta kama.
Haka ne.
Amma haka kawai ka cika ka batse ka ce ka fi kowa, gaskiya ba addini ba ne wannan. Allah ka kyauta mana. Don haka dai Abul A'war shine Sa'id bin Zaid bin Amru, shine wa? Shine na 10 nan. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin wa sahahu al-Albani. Imam al-Albani ya inganta wannan hadisin. Allah sa mu fahimta. Hadisi na 660 wanda zai fara mana magana akan falalar Sa'ad bin Ubada. In kun riƙe lissafi fa mun gama da mutum 10. Al-asharatul mubashshiruna bil janna mun gama da su. An gane? Yanzu kuma an ci gaba da yin bayani akan sauran sahabbai makusanta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, an ji yaban su daga bakinsa. An gane? Wanda su ne wanda a cikin su din za mu fara ta kan Sa'ad bin Ubada radiyallahu ta'ala anhu. Allah ta'ala ya kara masa yarda. Hadisin daga Ikrama daga Ibn Abbas kala ya ce lamma nazalat, yayin da wannan ayat ta sauka, walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, qala Sa'ad bin Ubada ya Rasulullah, fa in ana ra'aytu laka'a qad tafakhadha rajulun la ajma al-arba hatta yaqdi al-akharu hajatahu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمعوا ما يقول سيدكم. Da aka saukar da wannan aya cewa hakika waɗanda suka jefi katangaggun mata da fasikanci, wata mutum ne kirki mumina ko mutanen kirki mumine suke jifansu da aikata alfasha, sannan kuma da suka tuhume su ko suka jefe su da aikata alfasha ɗin, ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Me Allah ya ce a ƙarshen ayar? Fajliduhum 80 jalda. Duk wanda yayi wa wani shari, sawa'un namiji ne ko mace, musamman mutumin da yake kamamme, Allah ya ce ku yi musu bulala 80 ta ƙazafi. To faɗin cewa sun faɗi maganar kuma ba su zo da shaidu guda huɗu ba, domin ka'idar abin shine ka zo da shaidu guda huɗu. Shaidu guda hudun ma malamai suka ce min nawahi mukhtalifa, daga nahiyoyi daban-daban. Ka kira wani a nan, ka kira wani a can, ka kira wani a can, a samu mutum huɗu kuma su zo su gani da idan kansu. An gani? Da a cikin guda hudun nan guda uku za su ce eh tabbas mun gan shi. Alƙali ya ce kalmir wani filmi kuhala turmi da taɓarya, ya ce eh, wannan ma ya ce eh, na hudun ya ce a'a, ni dai kawai na tare ya rungume ta. To yanzu alƙali abin da zai yi, sauran waɗannan ɗin zai musu bulala 80 80 da guda uku da wanda ya kira wasu duka za a yi musu bulala 80 80, goma ya ƙara. Kun gane zancen nan? Kuma an ce muku su kawai saboda ka gane musulunci yana so ya kare martaba, ya kare mutunci na 'ya'yansa, shi yasa ya sanya wannan ka'idar mai wahala yiwuwa. Kun gane? Wannan yana daga nan wajen ya zo ya gani, wancan ma daga can wajen ya zo ya gani, wancan ma daga can ya zo ya gani, wancan ma daga can ya zo ya gani, guda huɗu sun cika cif cif, kuma kowanne ya gani da idansa. Wani irin mahaukaci ne wannan mutumin? Kun gane? A zo da ɗaya ce ka gani, ya ce eh na gani. A tafi a nemo na biyu, kuma shi bai yi komai ba, yana nan a yanda yake. Ai ba zai yi ba. Kun gane zancen nan?
Don haka a tarihin duniyar nan, inda duk kaji an tsayar da haddi wa mazinata, to ba a tsayar da hidu huɗu ba ne ba, sai dai a zuhurul hamli ko kuma a itirafi. A itirafi.
Mm.
Kun gane? Wannan kan an samu. Manzala ce fa ini izhabu biha, ku tafi da ita. Fa ini itirafat, idan ta yi itirafi ta yi farjimha, kawai ku jefe ta. A itirafi da azhurul hamla ake iya samun a tsaye da haddi, amma wannan dai a ce an je wancan majalisa an nemo mutum da ya zo ya gani, ka gani, eh na gani. An kuma tafiya wancan majalisa an kawo na biyu, an tafi wancan majalisa an kawo na uku, an tafi wancan majalisa an kawo na huɗu, kuma kowanne ya gani kalmir wadda filmuku hala turmi da taɓarya, sai dai mutuwa ya kanta.
Kawai.
Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To da aka faɗi haka sai Sa'adu ya ce, Sa'adu bin Ubada sai ya ce da manzon Allah, yanzu ya Rasulullahi kana gani idan ni da idona na ga laka'a, wannan laka'a yana nufin mace fasika kawai. Idan na ga wata mace fasika qad tafakhadha rajulun, wani mutum ya durƙusa akan cinyoyinta, ma'anar zance ya kifu akan ta. Kun gane? La ajma wal arba, ai ba zai yi in haɗa mutum hudun nan ba hatta ya ƙadil akar hajatahu. Kun gane? Ai ka wannan abin da nake tunani shine abin da ya tambaya kai. Kun gane? Kafin in haɗa mutum hudun nan, ai shi kuma ya riga ya gama biyan bukatarsa. Ko bai biya bukatarsa ba zama zai. Kun gane? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, isma'u ma yaqulu sayyidukum, ku ji abin da shugabanku yake cewa. A nan ne muhalli shahidin yaban da manzon Allah ya mana yake. Ku ji abin da dan shugabanku yake cewa. Kenan Sa'ad bin Ubada shugaba ne tare da nadin ma'aikin Allah. Manzo Allah sallallahu ne ya nada shi. Kun gane zancen? Kamar mutum ne ya tambaya nan a ce ku ji tambayar da wane yake yi. To amma sai manzo Allah ya ce sayyidukum, shugabanku.